Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A wani gida ne, kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda yake ce masa sirikin nashi ga abin da ta ba da a kawo maka. Duk da haka bai juyo ba ya kalle su, sai dai inuwarsa kaɗai da kake gani a gurin. To za mu ci gaba daga nan wurin. Fulawa ce ta faɗi a ƙasa, shi kuma yana ƙara hizgo shi yana cewa, kana hauka ne? Ko dai ka ci kai ne ban sani ba. Ƙara hizgo shi yake yana cewa, ka fice min daga cikin gida. Shi kan so yake ya kubce ya buɗe ɗakin domin ya samu ya yi magana da shi baki da baki, ko da zai sa ya ji tausayinsa ya karɓi wannan uzuri nasu. Amma ina, ya kasa, saboda mahaifin wancan ya fi sa ƙarfi, saboda ya fi sa lahiya, abincin da yake ci ma ba ɗaya ba ne ba, ka haɗa da wanda yunwa ta canye shi. Jijjiɓo shi yayi ya fito da shi waje ce, abin da kake mana fa ya ishe ni haka. Ce min daga gida na ce. Tsayawa yayi yana masa magana ya ce, me na maka haka? Na ina maka magana cikin kwanciyar hankali da lumana nake maka magana, amma ka juye komai ya zama na tashin hankali. Me na maka har haka? Ya ce, ƙwarai kuwa na yi kuskure da na sanyo ka a cikin gidana ma, to yanzu shine nake gyara kuskure na. Maza ka wuce, ya faɗi cikin tsawa, ka fice min daga gida na ce. Baban nata ne ya ce, ya yanzu kana ji kana gani za a kore ni daga cikin gida ba tare da ka fito ka yi magana ba. Kar ka manta kai kamar ɗana ne a gurina. Ya za ka shige a ciki ba za ka fito mu zanta da ni da kai ba, mu yi maganin matsalar abin da yake damun mu baki ɗaya. Don Allah kar ka ɓata ma rayuwar ɗiyata, domin tana son ka sosai, kar ka ɓata mata rayuwa. Don Allah ka fito mu yi magana ta fahimtar juna tsakanina da kai. Don na san mahaifinka ba zai fahimce ni ba wannan zafi da ya ɗauka. Ka fito mu yi fahimtar juna tsakanin ni da kai, mu yi maganin matsalar. Faɗin maganar ne hawaye na biyo masa ta ko'ina gefensa. Abin da ya ba su haushi, baban Gaskiya ya ga ba ƙyalewa zai yi ba, yasa ya shige ɗakin, ya shige cikin gidan nasa, ya jawo ƙofa ya rufe. Bai san lokacin da ya durƙushe ba, yana hau da hannu saman kai ya ce, ya Allah ka taimake ni, zuciyata mai kyau ce kuma niyyata mai kyau ce akan wannan abin. Me yasa rayuwa take zo min ba daidai ba? Ƙara zabga wani ihun yayi don wallahi abin ya ci masa rai sosai. Yanzu ya je gida ma ya ce menene to. Waye yana jan kafar tasa, sannan ya samu motar da ta kawo sa ta maido sa gida. Sakkowa motar yake yi cikin kariyar zuciya. Nan ina tunanin abin da wancan yake gaya masa. Ka kawo mini wannan kuɗin sannan ɗiyarka ta zo gidan. Idan har baka kawo ba, to ɗiyarka ta tsaya can wajenka. Kana da sati ɗaya. Idan kun ba haka ba, ba mu da wata magana da za mu yi tsakanin ni da kai. Ya ce cikin zuciyarsa, yanzu in na je, ya zan in gaya musu labarin da yake tare da ni? Ta zan gaya musu tarbar wulaƙancin da angon ya mini, baban angon ya mini, ta ya zan gaya musu wannan? Duk da haka wai yana neman kusan miliyan 1 na kawo masa, ina zan same su? Yana tafe yana shan kafar tasa, tafe yake yana tunani har ya bangaje wani. Wannan ma dai bai tsaya ya kula sa ba saboda yana ta hada-hadan yadda zai sabke kayansa daga motar. Tsaye ya kalli inda suke tahowa, suna tafi suna murmushi abinsu. Kowace dariya ɗauke a fuskar tata, a tunaninta dai kam babansu ya dace. Umman kawai da sauri ta ƙara ɗaukar ƙanin nata don ta ga ba wata tafiya yake mai sauri ba. To mu koma baya mu ji musabbabin abin da yasa ya je gidan sirikin nasa. Guje-guje suke yi har suna kewaya ta tace, ya ishe ku haka nan yara, ku nemi gurin da kuka zanna mana. Ihun da kuke mini ya fara shiga cikin ƙwaƙwalwata, ya ishe ku haka mana. Yayin da take wanke-wanken nata. Suka yi suka zauna, zauna su ba da wuya ba. Ta shigo gida a guje tana kiran mama, mama. Da shi kuma Malam Musa yana zanne yana gyara gadonsa wanda yake kwanciya kansa, wanda igiyoyinsa duk sun ciccire, yana gyaggyara su. Don ya tsinko wasu ne yana sassanya musu, don wancan kan yanzu idan ya ce zai ci gaba da hawa saman su kowane lokaci zai iya faɗuwa. Da sauri ta zo ta rungume ta ce, me yake faruwa haka kika rugo da gudu kina kwala mini kira haka? Rungume ta ta ce, ina cike da farin ciki. Kallo ta suka yi baki ɗaya suka ce mata, za ku je wani wuri ne ku ci abinci? Ƙara musu kallo ta yi, ku kan ba ku san komai ba sai ci. Sannan ta mara kallon nata a wajen umman nata ta ce, ki tambaye ni me ya faru? To me ya faru? Ɗazu na ji an ce an tsaida magana auren abikiyata, wato Ja, shi yasa nake cikin farin ciki. A mata aure da tafiyar ta gidan surukanta.
Hafsa ce ta ce mata, duka abokanki an musu aure sun tafi su gidan surukansu. Ke yanzu me zai faru da ke? Ki Aisha ta ce mata, Umma, ki gaya mana, ke yaushe za ki yi aure? Musa ne wanda yake ɗarma gadon nasa ya tsaya cak da ɗarma abin gadon, domin maganar tata ta buge shi sosai. Uwar ma kam haka ta ji dukan maganar ta zo mata a sama. Kallo ta maida akan ɗiyar tata. Ta ce mata cikin alhini ta ce, Umma, yaushe za ki yi auren? Kin yi shiru baki mana magana ba. Ɗago kai ta kalle su ta ce, Hafsa, ya ishe ku haka, ku tashi ku wuce cikin ɗaki mu tai. Tashi ta ta ja su suka wuce cikin ɗakin. Mahaifiyar ce tata ta ƙare ta mai da kallonta akan mahaifin nasu. Shi ma dai ɗin kallonta ya yi. Ba wanda ya ce ma kowa komai. Haka dai kam har washe gari. Ba abin da kake jin ƙara daga ƙara shanu sai awaki sai ɗaiɗaikun mutane da ke yawo a cikin ƙauyen. Zawaye a bakin wani gida yana bubbugawa. Wata mata ce ta leƙo ta kan tagar ƙofar take cewa, waye bakin ƙofa? Kauda kanshi ya kauda kaɗan sannan ya ce mishi, kansa ya kauda kaɗan sannan ya ce mata, Usman ne. Sannan ta ƙara karkatar da kanta wuri guda tare da jawo kallabin nata tana rufe fuskar tata. San Fulani akwai kunya, ba dai ma Fulani na can da ba wai na yanzu ba. Sannan ta ce masa, lafiya ɗan uwa, me yake faruwa? Mijinki yana nan? Da wani aiki ne a gurinsa. Sannan ta ce masa, bai jima da fita ba. Ana son wani abu wajen shi ne? Sannan ya ce mata, a ina ya je ɗin? Ta ce, ina tunanin tafi kasuwa ne. Sannan ya ce mata, to shikenan, na gode, zan je in duba shi a can wurin. Sannan ya wuce ya tafiyarsa. Tafiya kasuwar ya yi, yana tafiya yana jan kafar tasa yayin da yake ta waige-waige inda zai gane sa. Kasuwa ce wadda ta haɗa mata da maza. Ɗan ƙaramar kasuwa ce, amma kan cikinta suke amfanuwa da ita. Wani tsoho ya zo wanda ya kasa ɗan teburinsa ya ce masa, ɗan uwana, ina zan samu di? Sannan ya ce masa, ai kuwa ga ya can wurin. Mai da kallon sa yayi a inda aka nuna masa, ai kuwa a can ya hango sa. Sannan ya ce masa, na gode. Ya ja kafar tasa ya can inda yake. Aka nuna masa, kare kansa yake yi daga rana, domin zahir ranar kawai yana damuwarsa. Mahaifina ganinsa da ya yi, ai kuwa wata dariya ce ta suɓuce masa. Kafin ya kai gare sa ne ya yi tsaye tiris ganin wanda ya gani a gurin. Wanda ake kira da Modibbo, mutumin nan hatsabibi. Abokin ma nashi kamar da alamu dama shi ɗin yake jira. Aiko yana hango Modibban shi ma mutumin ya ƙara gyara kallabinsa da ke wuyar tasa yana ƙara washe haƙora. Kallon sai ya ce, shi ko me yake yi tare da Modibbo? Ƙara ja baya baya yake yi don kan babu alamar ma zai isa inda suke. Da alamu dai kam tsoron Modibban yake yi sosai. Modibban ko tahiya yake irin ta ƙasaita, mutumin ne wanda geme fari duka ya cika kocin ƙasumbar gemen nasa. Yake yi da ka gansu dai ka san kam akwai matsala. Kunne ko da ya ƙaraso wajen mutumin ne ya dafa su sannan ya ce masa, komai dai ya gyaru ko? Ka tabbatar da komai ya zama a gyara ko? Haka da ya kam ya girgida masa kai alamar dai komai ya gyaru. Sannan ce, to mu tafi. Bayan sun tafi ne yake biyar su a hankali a hankali, idan sun nuna alamun kamar za su juyo sai ya laɓe kan wani abu. Biyarsa yake yi a hankali a hankali don ya ga ina za su tahiya. Dai suna kukkutsa cikin wasu manyan motoci da ke gurin wanda da alamunsu dai na aikin gona ne. Idan ya ga sun tsaya shi ma sai ya tsaya ya ɓuya har ya ga daidai inda suka yi tsaye. Modibban ne ya ce mutumin ya tsaya inda yake tsaye yanzu ya zo. Sannan shi kuma daga can yana laɓe yana hango su. Wata mota ce ya buɗe da alamun dai Modibban kam shine mai kuɗin garin dai. Dan kam da alamu yana da kuɗi. Bayan ya buɗe motar ne ya fiddo wasu maƙudan kuɗi wanda suke ‘'yan bandir-bandir ne ya nufo mutumin da su. Zo daidai dab da mutumin da ke tsaye kusan shi ya fara ƙilga kuɗin, irin ƙilga kuɗin nan na jan ra'ayin mutum. Sannan ya ce masa, ka gan su? Kowa cikin kwaɗayi yake kallon kuɗin. Yayin da Musa yana tallaɓe yana kallo su dukkan abin da suke yi. Ka musu kuɗin ya ce masa, ka gan su? Amsassu. Idan har ka amshe su to dukkan wata matsalar ka za ta kau daga da wa'annan kuɗin. Da haka ka amse su don rayuwarka za ta sauya gobe kuma za ka ji daɗin hakan. Mutumin kuɗin ya kai ma diba. Kuɗin ya kai ma duba.
Sannan ya kalle shi shi ma. Hannu biyu ya miƙa ya amshi kuɗin wanda hannuwansa har karkarwa suke yi. Sannan shi kuma Modibban ya saka masa kuɗin hannun shi. Kuma Malam Musa yana can tsaye. Malam Usman yana can tsaye yana kallon ikon Allah. Babban abokinsa ne fa tare da Modibbo. Me ke faruwa to? Ya ƙara mai da kallonsa gurin. Shi kuma mutumin da aka ba kuɗi sun bata kuɗin yayi, sannan ya ƙara ma Modibbo kallo yayin da Modibbo ya shafa kansa cikin wani irin yanayi. An yi nasara. Ya amshi kuɗin ne yasa Usman ya maza ya juyo ya jingina da kan motar. Yana ne ya ji ana jan wani kallabi, kallabi ne ko zane shi dai bai gane ba. Ya ji ana jan shi a hankali har aka gama jan sa. Sannan ya ƙare ma gurin kallo don ya ga me ke faruwa a gurin. Hawa ya yi, sannan ya dudduba ya ga wasu mata ne wanda ƙafuwansu da kagansu suna sanye da wata sarƙa, al'adar garin kenan, duka 'yan matansu ana sa musu sarƙa ne a ƙafuwansu. Leƙawa ya hango su kusan guda uku a cikin mota. Mun dai kam dole aka musu aka sanya su a cikin wannan mota. Da sauri ya juyo, zuciyarsa har tana wani irin bugawa da ƙarfi cikin tashin hankali da kiɗima. Sauri ya bar gurin yana tafiya har yana jan ƙafar tasa ya nufi gidan shi. Zuwa gidan nasa ko sallama bai yi ba yayin da matar tasa take zanne tana ɗinka wani abu da ya cire a hannunta. Yana zuwa cire kallabin da suke naɗawa na 'yan dako ya yi juha da shi ya wuce cikin ɗakin. Kallonsa ta yi cikin tashin hankali. Tana riƙe da allura ta riƙe ta cak wuri guda. Shiga ɗakin ya yi, bayan ya shiga ɗauko bokiti ya wuce. Tashi ta ta bisa don ta ji me ke faruwa. Wani mijinta ya dawo a wannan yanayi. Ai a famfon na burtsatse ya tara kwanon gurin ya fara danna abin, ruwa suna zubawa, yana danna sa ruwa na zubawa. Ita dai kam kallonsa take ta yi tana kallon ikon Allah. To me ya faru? Yana danna abin yana kuka, hawaye na zubo masa, yana tuno abin da ya gani a lokacin da aka ba abokin nasa kuɗi kuma da 'yan matan da ya gani a cikin mota. Nawa yake da lokacin da aka bashi kuɗin har ya sumbace su, da lokacin da Modibbo yake shafa kai. Dama Modibbo kowa ya san shi da safarar mata, a ina yake kai su shine ba su sani ba. Kenan abokin shi ɗiyar shi ya ba da ko dukan ɗiyan shi ya ba da aka yi safarar su. Tunano yaran da dukkan ya gani cikin mota da dariyar da Modibbo yake yi. Rayuwar tasu ta ƙara ɓacewa. Wani irin ƙara ya saki wanda har yanzu bai bar danna abin ruwan da yake yi ba, yana yin sa ne da ƙarfi da raɗe raɗaɗin abin da ke damunsa. Ji yake ina ma ya zabga ihu uban kowa ya ji shi ko ya samu salamin abin da yake ji a cikin zuciyar shi. Dama Modibbo wa ke fatan in ya tafi ya dawo? Shi kullum a tunaninsa idan ya tafi ma ya ma mutu a can kowa ya futa, dan idan ya zo kowa bai futa ba. Abin mijin nata ba karewa yayi ba, ta zo kusa ta ce, "Lafiya, me ya faru da ke? Me ya faru da kai? Ko akwai wata matsala ne?" Har danna ruwan yake ta yi, yanzu kam danna su ne yake ta yi dan domin ya gaji, amma ya kasa bari saboda abin da ke damunsa. Ta ce masa, "Ka haɗu da abokin naka ne? Haɗu da baban Khadija ne?" Ta ya ƙi mata magana, gashi kuma sai danna abin yake. A bokitin ya cika sai zuba ruwan suke ƙasa. Ƙarin bokitin kallo ta yi da ruwan da ke zuba ƙasa, sannan ta mai da kallonta wajen shi. Iniya take masa magana ta ce, "Wai me ya faru? Me yasa baka mana magana? Me yasa ba za ka mana magana ba? Wai me ya faru da kai ne?" Take faɗi yanzu kam cikin tashin hankali, ita ma kam hawaye sun fara mata yawo a kumci. Na yi rabar da daga mijinta cikin wannan tashin hankali, ai an kwan biyu. Danna ruwa yake ta yi cikin danna ruwa yake yi cikin kiɗima da tashin hankali. Ya ji ko da ya samu sauƙin abin da ke damun shi, amma ina ya kasa dan sai tuno abin da ya gabata yake yi. Maka wani laifi ne, ko na gaya maka wani abu ne ya dame ka? To shikenan, ba zan sake maka maganar me ke faruwa da kai ba. Yanzu kan kuka take yi sosai. Ganin ya ƙi magana kuma ya ƙi daina abin da yake yi. Wajensa don ya taimaka maka, to don ya ƙi ya taimaka maka sai menene to? Can shi ya sani mana. Yasa za ka damu kanka don ya ƙi ya taimaka maka? Ka diba yanayinka, ji abin da kake yi fa. Eh, an ji an ya taimaka mana, ai ba shi kaɗai ba ne namiji, akwai mazaje da yawa su iya taimaka maka saboda Allah. Sai dai kam ya ƙi mata magana sai danna ruwansa yake ta yi. Ya isa haka na ce, na ce ya isa haka. Kallon ɗiyarka Umma Zan aurar da ita kan mijin da ya fi ma so dubu. Ai kuwa cak ya tsaya. Mata a'a yana kewayewa har yana bigiya da ƙarfen da yake danna ruwa da shi ce, ba na so ɗiyata Umma da ita haka ba, ba na so ta zama rayuwarta irin ta Khadija ba, ba na so, ba na so na ce. Ke nufi, me ya faru? Kallo ta yayi wanda hawaye sun gama wanke masa fuska baki ɗaya, idan har sun yi ja. Babanta yana saida ta. Kin san me yake nufi da saidawa? San mutuwar tsaye ta yi, sannan shi kuma kau da kansa cikin tashin hankali. Ne, ni da kaina ban yarda ba, da wani ya gaya mini, wallahi ba zan yarda ba. Sai da na gani a idanuna, sai da na tabbatar da hakan. Na gane su, na ga lokacin da ake ba su kuɗi, kuma na gane ta a cikin mota, na ganta da sarƙa ƙafa da take yawan zauwa da ita a gidan nan. Kuma wallahi ita ce da kanta. Idan ba haka nan ba, me yasa Modibbo zai ɗauki kuɗi ya bata? Kun ba ya basa, kun ba ma ita kaɗai bace ba, akwai wasu sauran yara a cikin mota. Hannuwanta ta yi sama ta ce, ya Allah, ya Allah, sannan ta maido su ta rungume a ƙirjinta. Wace irin magana ce kake faɗa mana haka? Za ta yi abin da kake faɗi ba. Ni kam ya kamata in tsaida shi kan wannan abubuwan da yake yi. Kai sake ya tafka wannan kuskure. Mutanen ƙauyen nan baki ɗaya in gaya musu, in gaya musu har yana iniya cewa zai ɓata dukkanin mutanen ƙauyen nan. Gaya mutanen ƙauyen nan dole ne in gaya musu. Zan je Bastura. Dole na je don na kawai a yi magana auren Umma ta yi aurenta hankalina ya kwanta. Dole ma na je ne na neman mata mafita tun yanzu, tun lokaci bai ƙure mana ba. Faɗi yake yi cikin tashin hankali wanda har sheɗar shi tana yin sama-sama cikin tashin hankali. Ba ni da wata mafita idan har ba wannan ba. In je in yi hakan, ba ni da wata mafita, dole na je wajen iyayen angon domin su zo su aure ta. Idan ba haka ba, mummunan al'amari zai iya faruwa da ita. Ba na fatan mata haka. Dole na je in jure ƙasƙanci kawai na je, duk da ba wai ni ne ya kamata in je ba, su ne ya kamata su zo. Amma ya na iya, ina so in kuɓutar ɗiyata daga cikin wannan sharrin. Gara na je, ba ni da wata mafita idan ba ita ba. Ita ma dai kallonsa take yi cikin tashin hankali, alamar dai kam ya je, gara dai su fidda ta da cikin ƙauyen nan, tun abubuwan bai dawo a kanta ba. Dan yanzu dukan waru-warunta duk sun tafiyarsa, yanzu ido ya dawo kanta. Tana can tana gudu tana biye da wanda ke yawo a keke, da alamu da irin mai sai da 'yan kunnen nan ne da dai duka abin da mata suke da buƙata. Mai su yawo da madubi a ciki, a cikin madubin zaki hango 'yan kunne kike so, in ma sarƙa, in ma 'yan hannu, duka a ciki zaki samu. Sannan ta ce masa tsaya, tsaya, tsayawa ya na ce me kike so? Ta ce ba na son komai, me yake faruwa da 'yan kunnen ka ne? Tana magana wasu yara suka zo suka wuce da awaki suna shaye da su a ƙarfi. Sannan ta ce masa me ya faru da muryarka? Jin nan muryarka ba ta fitowa. Ba ki ganin sauti na baya fitowa saboda ina yin majina ne. Ta ce ha, shi yasa ashe ba na jin ɗuminka sosai. Ta ce masa to da waga muryar taka ne zaka sai da wani abu? Ba wanda zai saya, ba wanda zai sayi a haka. Sannan ta gece shi kamar za ta wuce, sannan ce to yanzu ta yaya zan yi? Sannan ta ce masa ina da wata mafita. Me zai hana ka bani ni in hau in ɗora kirawo maka mutane, idan an saya sai ka fidda min nawa kaso. Tana dariya har tana washe haƙoranta. Ummi fa akwai shirme, akwai kuma yarinta da yawa. Ita kam ana guje mata wani abu tana faɗawa cikin wani abu. Shi ma dai kan murmushin yayi alama kam tana da gaskiya. Na a wannan muryar tashi wa ma zai ji ihun shi har ya zo ya sai wani abu a wajensa. Mata to yanzu ke me kike so a biya ki da shi? Sannan ta ce ni ma ina da sharaɗi, abu guda kaɗai zaka bani, ƴan hannun can kaɗai nake so ka bani a kyauta ba tare da na biya ka ba. Wanda ka sake sannan ya kalli ƴan hannun sannan ya ce mata ce to ni ma ina da sharaɗi. Ta ce to ina sauraron ka, gaya mini meye sharaɗin ka. Ce sai dai ki biya ki saida mini su yau duka a ranar, sannan zan baki ɗaya a ciki. Murmushi ta yi saboda ta san dai kam za a saya idan har ta masa tallar dole a zo a saya. Akwai wayo, akwai sa ka sayan abu ko da baka yi niyyarsa ba. Na yarda. Mu fara yanzu ko? Sannan ta fara cewa ya al'umma ku zo ku sai 'yan kunne, muna da sarƙa da awarwaro da abin ɗaure kai da abin gyara farta, duka muna da su. Ya mutanen ƙauyen nan ku zo ku saye, mun yi sauƙi. Uwa ku dakace mu a gobe inda za mu kawo muku kashi na 6. Kar ku gaji dai da yin comment da sharing da liking. Kar ku manta ya 'yan uwana.
Ku dinga mana liking, don a haka ne kaɗai za mu san abin da muke yi muku yana burge ku. Kun san in ba ku fa ba mu, ku ɗora mana ƙoƙarin hakan, kuma mu subscribe. Na gode, sai an jima.